بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ni'imarsa ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan safiya ta 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yinin 24 ga watan biyu na shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke gidan marigayi Shehu Awak a nan GRA birnin Bauchi. Mun fara karatu jiya daga cikin Suratu Yusuf, yau kuma da yardar Allah, jiya mun yi shimfiɗa a kan surar, yau kuma za mu fara karatu kai tsaye daga cikin surar. Alaramma, ba mu aya biyu ko uku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Barakallahu fik. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce Alif Lam Ra harufa ne daga cikin harufan da Allah yake buɗe surori da su a cikin Alƙur'ani, waɗanda shi ya fi kowa sanin me yake nufi da su. Tilka ayatul kitabil mubin. Allah ce waɗannan su ne ayoyi na littafi mabayyani. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Lalle mu muka saukar da wannan littafi a matsayin Alƙur'ani balarabe, la'allakum ta'qilun, saboda ku hankalta a kansa, ku fahimce shi, kuma ku yi aiki bisa abin da kuka hankalta a kai. Allah ya fara buɗe wannan sura da waɗannan harufa da ake ce musu alhuruful muqatta'a. Kamar yadda muka sani, Allah yana buɗe surori da irin waɗannan harufa. Alif lam mim suna cikinsu. Alif lam ra suna cikinsu. Hamim, Taha, Kaf, ha, ya, ain, sad, qaf, nun, sin, duk waɗannan suna cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ke zaɓar su. Harufan da Allah ya zaɓa ake yin buɗe sura da su daga cikin harufan Larabci guda 14 ne. Harufan Larabci dama guda 28 ne kamar yadda kuka sani. To sai Allah ya zaɓi waɗannan harufan guda 14, rabin waɗancan, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙalubale ga Larabawa da kuma dukkan waɗanda za su zo bayan saukar Alƙur'ani, da cewa idan akwai wanda ya isa ya zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani ya gwada. Ai wannan Alƙur'ani magana ce, kuma alkalamu ya ta'allafu min huruf. Kowace magana ai harufa ne ake faɗa, sannan harufan ana iya rubuta su. Don haka ga fili ga doki, an ba ku harufa na Larabci, don haka ku ɗauki harafi ɗaya ku haɗa da wani, ku haɗa da wani, ku haɗa, sai zama kalma. Kalmomi ɗin su zama jumla, sai ta koma aya, daga aya ta koma sura. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Kace da su, da a ce taron bil'adama gaba ɗaya da taron aljannu gaba ɗaya za su haɗu a kan su zo da kwatankwacin irin wannan Alƙur'anin, ba za su iya zuwa da shi ba. Da a ce ƙwaƙwale na ɗan adam, ku tuna da mutane waɗanda suke da kaifin basira a cikin duk waɗanda kuka sani, da mutanen da suke da ilimi waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin bil'adama. Ina so ku je ƙololuwa ko da ilimin annabawa ne, kafin a ba su annabtar, a bar su da irin zurfin tunaninsu. Ko da an ba su annabtar ma, amma ba Allah ne ya taya su ba, su yi amfani da zallar ƙwaƙwalwarsu a kan su yi producing ɗin irin wannan Alƙur'anin, wallahi ba za su iya ba. Shine ma'anar la'inijtama'atil insu wal jin. Saboda a cikin al'insu wal jin ai akwai mala'iku, ai akwai annabawa, akwai sauran zakakuran masu basira da ilimin addini da ilimi na duniya. To Allah ce in dai da ba don ilimin Allah ba, ba wanda zai iya samar da Alƙur'ani. La ya'tuna bi mithli, ba za su iya zuwa da Alƙur'ani gaba ɗaya ba. Wannan yana cikin Suratul Isra. To daga baya sai Allah ya rage musu, sai ce ba wai Alƙur'ani gaba ɗaya ba ma, in za ku iya to ku zo da surori 10 kawai. Saboda Alƙur'ani yana da surori guda 114. To bari a baku ƙasa da 10%. Shine Allah ya ce fa'tu bi ashri suwarin min mithlihi. Idan ba za ku iya kawo Ƙur'ani duka ba, to ku kawo surori 10 kawai. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda za ku iya, ba ku kaɗai ba, ku kira taro. A yi international conference, ba ma international ba, a yi inter-universal idan zai yiwu. A zo a taru, sai a samu Mutane zakakurai, a yi amfani da kwamfutar zamani da AI na zamani, a ce da babu ƙur'ani, a samar da irin wannan alƙur'anin ba zai yiwu ba. Sai Allah ce to ya rage a yi sura 10. Fad'u bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. Da aka gagara zamanin su, zamanin Laraba, ba za a taɓa yin zamani kuma daga baya da ya kai su basira da ƙwaƙwalwa ba akan larabci, saboda duk waƙoƙin larabci da duk abin da kake yi na fasahar magana a wurin su aka koya. Sai Allah ya ƙalubalance su ya ce to idan suna da fasaha su zo da kaman alƙur'ani ko sura 10 daga ciki. Da suka gagara sai Allah ya ce to a kawo sura ɗaya kaɗai. Fa'tu bi suratin mithli, ku zo da sura ɗaya yanzu. A cikin sura ɗayan ko da kamar sura mai aya 3 irin inna a'taina kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar. Allah ya toshe kwakwalen mutane gabarin ba za su taɓa iya kamar alkur'ani ba. Kuma saboda abun ba wai ɓoyayye ba ne, sai Allah ya ce ga fili ga doki har zuwa ƙarshen duniya, in akwai wanda ya isa ya yi ya gwada mana, ba za ka taɓa iyawa ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai yana buɗe surori da irin waɗannan harufan saboda ya daɗa ƙara ƙalubalantar mutane. Ga harufa nan, ai da aka ce tilka ayatul kitabil mubin, ai kaji ta'un, lamun, kafun, alif, ya, alif, ta, alif, lam, kaf, ta, alif, ba, haka har zuwa ƙarshe irin waɗannan. To sai Allah ya fara baku wa waɗannan harufan kuma ku haɗa da naku. Shi da Allah ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su taɓa iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani ba, kai ko sura 10, kai ko sura ɗaya ma. Shi yasa malamai suke cewa waɗannan harufa Allah shine ya san haƙiƙanin ma'anarsu. Akwai waɗanda suke ƙoƙari su gwada kamar me ake nufi. Waɗansu suka ce symbols ne, kamar abbreviation ne na wani abu, kamar alif sai su ce Allah ne, da shi da lam, ra sai zama kamar symbol ne na Ar-Rahman. In ka ce alif lam ra, kowanne sai ya zama ma'anarsa yana symbolizing ɗin wani cikin sunayen Allah ne. Wasu kuma suka ce kamar magana ce, amma sai Allah ya taƙaita ta. Suka ce alif lam ra kamar ana Allahu ara, ni Allah ina ganin komi, shi ne ma'anan alif da lam da ra. Amma haƙiƙanin wannan bai zo daga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma tun da ya yi shiru bai faɗa ba, to kowa ma sai dai ya shiru. Saboda in dai akwai wani ilimi da ya kamata a gaya wa mutane, to manzan Allah ya faɗa inda akan alkur'ani ne. Duk abin da bai faɗa ba to ba lallai ba ne ya zama cewa tabbas haka ne. Haka dai Allah ya ƙalubalanci duniya da irin waɗannan. Ina tsammani ɗaya daga cikin surorin da muka yi a baya mun yi bayani sosai akan wannan, don haka ba za mu yi ta tsawaitawa a kai ba. Tilka ayatul kitabil mubin. Allah ya ce waɗannan, a larabci akwai kalmar da ake ce mata ismul ishara, shine kamar pronoun. To amma kuma ana iya amfani da ita su a larabci idan ana nufi wancan kuma alhali ana nufi wannan ne. Ko za a ce wannan sai a ce wancan. Yanzu Allah ya ce a farkon Ƙur'ani na suratul Baqara alif lam mim, sai ce zalikal kitabu.
Zalika, menene zalika? Wancan. Ai ba shine wannan ba. Asalin wannan shine hadha, inna hadhal qur'ana. Kama sai ce zalika, yana nufi wannan, ba yana nufi wancan ba. Saboda duk inda Allah ya faɗi alƙur'ani yana nufi wannan ne. To amma akwai wanda ƙur'anin baya tare da shi a nan, amma ƙur'anin yana masa magana. To in aka ce zalika, wancan ƙur'anin, idan ka yi imani da shi, haza yana wurinka. In baka yi imani da shi ba, wancan inda baka yi imani da shi ɗin ba, zalika. Idan yana tare da kai, haza. Idan yana nesa da kai ma, zalika. Haka sai ake ɗaukar ismul ishara da take da alaƙa da yana nan a bawa ƙur'ani, ake amfani da yana nesa ma a bawa ƙur'ani, saboda yana maka da yana nesa da yana kusa duk kamar gashi a gaban ka ne. To a nan ma da aka ce tilka ayatu, ba a ce hadhihi ayatu ba. Hadhihi shine waɗannan, amma sai Allah ya ce tilka, waɗancan. To ba wai ana nufi yana nesa ba ne, gashi na gaban ka, kamar yadda zalika da hadha yake. Tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan su ne ayoyin littafi mabayyani. Littafin da ake nufi shine Alƙur'ani, ayat kuma su ne ayoyin da suke cikinsa. Idan an ce al'aya, tana zuwa da ma'ana biyu ne: akwai ayatun shar'iyya, akwai ayatun kauniya. Ayatun shar'iyya su ne irin waɗannan. In aka ce Fatiha tana da aya bakwai, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin ɗaya, arrahmanir rahim biyu, maliki yawmiddin uku, har ka ƙirga. Waɗannan sunansu ayoyi. Shine a nan ake nufi tilka ayatul kitabil mubin. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Kaga waɗannan ayoyi ne. Wa idza tuliyat alaihim ayatuna, in ana karanta musu ayoyinmu, wannan su ne irin ayoyi da ake kirgawa. To amma akwai kuma ayat kauniya waɗanda su ba irin waɗannan ake nufi ba. Ana nufi alamomi waɗanda da su ake ƙara imani a tabbatar da Allah gaskiya ne. Waɗannan su kuma abubuwa ne da suka shafi rayuwa. Ita kanta duniya aya ce ai. Dare da rana aya ce da yake nuna akwai mai juya su. Duwatsu da bishiyoyi da iskar da muke shaƙa da mu kanmu ma da muke kallon kanmu, mun san wannan duka aya ce da za ta tabbatar maka akwai ubangijin da ya yi wannan abu. Wannan su ma sunan su aya. Inna fi ikhtilafil laili wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayat liqaumin yattaqun. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Irin waɗannan ayoyin da kaje Allah yana faɗa ba su ne irin ayoyin wannan ba. Waɗancan ana ce musu ayatullahi kauniya, ayoyin Allah na kauni, ayoyin Allah na duniya waɗanda muke gani, muke ji, muke taɓawa, muke kuma iya sensin ɗinsu. Amma aya in an ce alhamdulillah rabbil alamin, ji kawai ka yi. To waɗannan irinsu Allah yake nufi a nan, ba ayoyi irin wanda ake gani a zahiri waɗanda suke nuna maka samuwar Allah da kuma ƙudurarsa da rububiyarsa ba. Sannan Allah ya ce alkitabil mubin, alƙur'ani a bayyane ke mai kuma bayyanar da kansa. Ba wani abu a cikin alƙur'ani da ya zama zaurance ko a dunkule ba za ka gane ba. Ko da mutum bai taɓa jin alƙur'ani ba, in ana karantawa, inda ya san larabci, yana ji zai gane saƙon kai tsaye yake zuwa gare shi. Sai dai don ƙarin ilimi a yi masa fashin baki, amma yana ji zai gane wannan saƙon a bayyane yake. Shi yasa Allah ya kira su ayatul kitabil mubin.
Duk zaka ji Allah yana kiran Alƙur'ani al-mubin, mai bayyanawa, saboda Allah ya ce innahu laqawlun fasl, ya ce kitabun fussilat ayatuhu, an riga an rarrabe, an yi daki-daki da ayoyinsa. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. To wannan bayyane da rarrabe da yin daki-daki da ayoyin shi yasa Alƙur'ani ya zama alkitabul mubin. Allah yana kiran Alƙur'ani da al-mubin, yana kiran Alƙur'ani da al-hakim. Ayoyin Alƙur'ani, tilka ayatul kitabil Hakim, tilka ayatul kitabil mubin, tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin, tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Allah yana cewa shi mai bayyana komi ne. Wannan shi yasa asalin Larabawa waɗanda suke jin Larabci, ko mutum bai musulunta ba, yana jin karatun Alƙur'ani kawai sai kaga ya canza masa ra'ayi. Jubair ibn Mut'im yake cewa kafin ya musulunta ya taɓa ya je wajen Annabi sallallahu alaihi sallama, sai ya laɓe ji shi yana karanta Alƙur'ani. Ya ce sai ji yana karanta ƙarshen Suratu Tur. Shi fa bai taɓa tsaya ya saurari Alƙur'ani ba, ya je akan ya je rigima ne, amma da ya je tsaya ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Allah yana tambaya ne, am khuliqu min ghairi shay, mutanen nan da suka ƙi su bauta wa Allah suna haɗa shi tare da waɗansu, shin a banza aka samar da su, ba halittar su aka yi ba? Am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu ne? Dama amsa ɗayan uku ne kaɗai: ko dai kai kai kanka, ko kuma kai baka yi kanka ba kuma kowa bai yi ka ba, kawai ganin ka aka yi. Akwai ɗaya daga cikin biyu da zai yiwu. Na ƙarshe shine kawai yin ka aka yi, to wanda ya yi ka ai shi ya cancanta ya ka bauta masa. Gumaka da kake gani su ma yin su aka yi ai. Don haka ta yaya za ka yi ka bauta wanda da kai da shi duka yin ku aka yi? Don haka ku taru gaba ɗaya ku bauta wa wanda shi ya yi ku. Ya ce da na ji waɗannan ayoyi ka da kalbi an ya tsir, ya ce zuciyata ta yi kusa kamar za ta furka ta fito daga cikin ƙirjina ta fita sama, saboda tsabar nauyin abin da na ji na maganar Allah. Shine ayatul kitabil mubin. So da Alƙur'ani a fili yake, yanzu zai daki zuciyarka. Su Abu Jahal da sauran abokansa, idan suka ji ana karanta, idan suka sun shirya, amma kowa a cikin zuciyarsa shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatun Alƙur'ani tun a Makka kenan, sai su tashi sai su je, kowa sai ya je ta wani wuri sai ya laɓe yana so ya ji abin da Annabi yake karanta na Ƙur'ani, wai saboda gobe in an zo ya samu abin da zai masa jafa'i a kai. Ai na ji ma ka ce kaza, asalin manufar kenan. Amma wallahi in suka ji karatun Alƙur'ani, Alƙur'ani ya ratsa zuciyarsu, sai ga sun yi shiru sun nutsu. Sai mutum ya tashi sumu sumu, sai ya kasa tashi har sai ya kai kusan asuba. To sai sun tashi kuma wannan bai san wannan ya zo ba, wannan bai san wannan ya zo ba, sai zo ci karo a hanya. To saboda tsabar kafirci da yake Allah ya toshe zuciyarsu, ba za su iya imani ba. Mutum ya ji kaman a ransa, kai, kaman wannan fa ya san ba ƙarya ba ne wannan, wa ma huwa bi qawli sha'ir wa ma huwa bi qawli kahin, wannan ba maganar mawaki ba ne, wannan ba maganar boka bace. To yana fita sai su haɗu da 'yan uwansu. To suna haɗuwa sai wannan girman kan na shaidan sai ya dawo musu, sai su ce in hada illa asatirul awwalin. Me ka ji? Sai ce na ji tatsuniya. Amma shi ya san da cewa ba tatsuniya ya ji ba, kuma zuciyarsa ta bugu da shi saboda tilka ayatul kitabil mubin. Alqur'ani a fili yake. Kuma Allah ya kira Alqur'ani alkitab.
Duk da cewa ai a cikin ƙwaƙwalwa yake, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba littafi aka bashi ba, kuma har ya bar duniya ba da Qur'ani, ba da littafi yake karanta Qur'ani ba, kuma bai taba zuwa wurin mutane ce musu ga littafi ba, saboda babu littafin, da ka ake yin komi. To amma littafi shi takardar ce ta sa ya zama littafi, ko content inda yake ciki ne ya sa ya zama littafi? Yawwa. Yanzu idan na zo sai ina faɗar abin da ke cikin dictionary, sai na ce ka riƙe dictionary ni in riƙa faɗa, ina ta karanto abin da yake ciki, kana dubawa kana gani daidai ne. Yanzu wannan abin da nake faɗa littafin dictionary ne ko kuma wani abu ne daban? Littafin ne. Ai ba dole takardar ba ita ce littafin ba, amma inda za a buga daidai pages ɗin dictionary kuma da size ɗinsa, amma sai ba a yi printing ɗin content ɗin ba, sai aka baka ka riƙe, kana riƙe da littafin? Kana riƙe da fefofi dai da takardu. Kuna fahimta? Don haka shi yasa Allah yake kiran Alƙur'ani da alkitab, saboda duk abin da za a iya rubuta shi, shikenan ya zama alkitab. Yanzu idan na zo na ce maka, idan wani ya zo ya ce miki kai, an bani takarda in baki, mai gidanki ya aiko da takarda, buɗe ki karanta mun. A'a, ni ba zan buɗe ba, sai dai in gaya miki saƙon kawai. Sai ta riƙa gaya miki duka abin da yake cikin takardar. Ni ba faɗi me a ciki ba. Sai ta gama karanta miki me a cikin takardar. Yanzu za ki ce ƙarya ne, ba takardar ba ne, saboda ba a buɗe kin gani ba. Amma inda za ta ciro takardar kuma ki duba, sai ki ga empty ne, ba komai a ciki. Wannan ai ba wannan ba sako ba ne. Don haka abin da ke ciki shine littafin. Shi yasa Allah yake kiran shi alkitab. Sannan fa'ida ta biyu ita ce, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantar da mutane, babu wanda ya taɓa ce mishi, me yasa ka ce littafi alhali mu ba mu ga littafi ba? Saboda suna da hankali, sun san larabci, sun san an ce littafi ba takardun ba ne littafi, content ne. Ba wani daga cikin kafare, duk kalubalen da suka taɓa yi wa Annabi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, su ce ainal kitab, ka ce zalikal kitab, ina kitab din? Sun sani saboda maganganun cikin su ne littafin, ba wai takardun ba. Sannan fa'ida ta gaba ita ce, a zamaninsu ba da littafi na takardu ake karatu ba, da ka ake yi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da takarda a littafi, da za su rena shi, saboda su huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, mutanen da suke gadara da kwakwalwarsu, su ba su yadda da takarda ba. Su sun ce takarda ƙarya ce, saboda takarda wani zai iya ƙirƙirowa ya rubuta ya ce naka ne, amma ƙwaƙwalwa cikin kanka ba wanda zai iya sata. Sannan takarda in ta ƙone ko ruwa ya jiƙe ko ta ɓata, magana ta ƙare, ilimin ya tafi. Suka ce me kake da shi a kanka shine karatu. Sannan ana iya samun jahili wanda bai san komi ba, amma ya ɗauki takarda ya ta karantawa, amma ba za a samu jahili kuma ya ta karantawa da ƙwaƙwalwarsa ba. Yanzu a iya wanda bai taɓa sanin Ƙur'ani ba, ma musulmi ba, arne, inda ya iya larabci ya ɗauki Ƙur'ani ya ta karantawa ai, amma bai san komi a ciki ba. Saboda ko kai duk littafin da ka buɗe ka karanta ne ka iya, ai baka san komai a ciki ba, amma za ka yi ta karanta layin. Don haka asalin littafin shine na me? Na cikin ƙwaƙwalwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi bai taɓa amfani da takarda ba, saboda inda ya zo da takarda, idan lartabal mubtilun, da sun riƙa yin shakka suna cewa wannan ai ba daga Allah yake ba, inda Allah yake ayi da kama na muji. To shi yasa sai Allah ya kira shi alkitab, duk da cewa ba a rubuce yake ba. Saboda kuma fa'ida ta gaba shine don Allah ya nuna maka a nan gaba fa Qur'ani zai koma littafi cikakke. Saboda inda a ce Qur'ani Zai zauna a irin yadda ya zo a wancan lokacin. To da mutanenmu na yanzu wani zai iya zuwa ya ce, to ina littafin? To amma yanzu wanda yake matsayin littafin ya fi yawa sama da wanda yake cikin kan, saboda kusan kowa a gidansa akwai ƙur'ani, amma ba kowa ne yake da na cikin kansa ba. Sai zama kamar ƙur'anin yanzu ya koma cikin littafin, da kuma babu a littafin. To amma Allah ya kira shi alkitab saboda mutanen yanzu suna ji za su ce eh, lallai littafi ne. Su mutanen da suna da hankalin da sun san littafi ba shine takardun ba, content din ne. Mutanen yanzu kuma ta yiwu su iya ta'annaci su ce ina littafin. To sai zama a zamanin yanzu littafin ma ya fi yawa sama da abin da yake cikin kan mutane. Tilka ayatul kitabil mubin. Shi yasa Allah Qur'ani zaka ji ce wa yubayyinu ayatihi linnas. Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun Hakim. Allah yana bayyana muku ayoyi daki-daki. Shine tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan su ne ayoyin littafi mai bayyanawa. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Allah ce haƙiƙa mu mun saukar da shi a matsayin alƙur'ani balarabe. Ƙur'an shine wannan littafin, haka Allah ya raɗa masa suna alƙur'an, wato abin karantawa. Wurare da yawa Allah ya kira shi ƙur'an, amma sunayensa suna da yawa, kuma su ma sunaye ne. Allah yana kiran shi azzikr. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi adh-dhikr wa anzalna ilayka adh-dhikr wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikr. Wannan duka alqur'ani ne. Sannan Allah yana kiran shi alkitab, kamar da ya ce zalikal kitab, ai bai ce zalikal qur'an ba. A nan ma da ya ce tilka ayatul kitab, sai ce inna anzalnahu, shi alkitab din kenan. Saboda haka sunan alqur'ani alkitab. To a nan da Allah ya ce mun saukar da shi a matsayin qur'an, a wurare da yawa Allah ya kira shi da cewa shine alqur'an, kamar yadda ya kira shi da cewa shine alfurqan, duk ɗaya ne. Qur'anan arabiyya, a matsayin ƙur'ani balarabe. La'allakum ta'qilun, saboda ku hankalta, saboda ku yi hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alƙur'ani balarabe ne wanda yake a fili Allah ya nuna, shi yasa baya halatta mutum ya karanta alƙur'ani ba da larabci ba, tunda Allah ya ce ƙur'anan arabiyyan ghaira dhi iwaj walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. Alƙur'ani ba zai taɓa zama ba ajame ba wanda ba balarabe ba. Waɗanda kuke ganin su a social media clips wai suna sallah suna karanta ƙur'ani ko su karanta Fatiha da yarensu, wannan ba sallah suke ba kuma ba ƙur'ani suke karantawa ba, saboda inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, dole sai da larabci. Shi yasa idan mutum ya musulunta sai bai iya Fatiha ba da larabci, kuna jina da kyau, amma ya iya da translation, zai iya cewa all praise is due to Allah, Lord of the worlds, most gracious, most merciful. Zai iya yi har ya je ƙarshe. Kafin a koya masa Fatiha sai zo zai yi sallah, ba zai yi da wancan nasa most gracious, most merciful din ba, saboda ko yayi bai karanta Fatiha ba.
Sai ya yi alhamdulillahi rabbil alamin zuwa inda ya iya, sai ya yi ruku'u kawai ya haƙura, ba zai ƙarisa shi da translation ba. Idan ba zai iya ba, ku ba shi ƙur'ani ya riƙa dubawa ya karanta, ya halatta. Idan ba zai iya ba, to kawai ya yi tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Bai iya ba shi ma da yake bature ne ko wata ƙabila ce, bai iya subhanallahi ba ma kwata-kwata. To in yazo zai sallah kawai ka ce Allahu akbar ya shiru, amma ba zai yi da fassara ba saboda ƙur'anan arabiyya. Kuna fahimta da kyau? Ba a karanta ƙur'ani sai da larabci. A nan ne yasa waɗansu malamai suke inkari akan waɗanda suke karanta alƙur'ani da irin intonation na ajamawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙur'ani ne balarabe. To idan balarabe yana magana, yaya yake yi? Ya melodin tune ɗin balarabe yake idan yana magana? To da irin yadda larabawa suke karanta ƙur'ani haka zaka karanta, saboda Allah ya ce ƙur'anan arabiyya. Wani daga cikin malamai na haka ya taɓa mun inkari akan wannan, ba zan manta ba, tsoho ne sosai, daga cikin malamanmu ne a Madina, Allah ya ji kansa da gafara. Yake cewa in ka je kai wa'azi wa mutanenku, akwai abin da naga suna yi alhazai. Yace kuna yin kuskure. Yace ko kalmar shahada ba ku iya yi ba. Abin da ya ga mun kenan. Yace mutanenka ba su iya faɗan sunan Allah ba, sai su ce wa Allah wai Allah. Yace Allah ba Allah ba ne, Allah. Yace sunansa Allah da larabci. Sai dan ka ce Allah da Hausa ka faɗa. Yace ba da larabci ba ne. Yace kuma in ka zo ka ce la ilaha illallah, shi ma wannan ba Allah ka faɗa ba. So da balarabe bai san Allah ba, inda za ka zo ka ce Allah a wurin asalin balarabe, shi bai san da Allahu kake yi ba, zai ɗauka yarenku kake faɗa. Ina fata ku fahimci me nake so in isar da shi. Shi balarabe irin yadda muke magana haka ɗin nan da Hausa, ai ba zai fahimci komi ba ko? To idan ka ɗauki kalmar larabci sai ka hausantar da ita, shi ma ba zai fahimci komi ba. Bari ba ku misali. Ina zaune a cikin library a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ina ɗalibi ina karatu. Sai wani ɗan Najeriya ya zo, malami ne amma malamin zaure ne, shi bai iya larabci irin na balarabe ba. Da ya zo yana so ya duba tafsirin al'imamu Tabari. Kun gane? Yana so ya duba tafsirin Tabari. Da ya zo sai ya samu waiter ɗin da yake zaune a cikin library, wanda shi ne zai ga maka ga inda za ka samu littafi kaza. Sai zai same sai ya ce mishi uridu Ɗabari ko aina Ɗabari. Ya ce aina Ɗabari, aina Ɗabari. Ya ja ta dudduba bai gani ba, shi kuma wannan ya kasa gane me yake faɗa. Yana aina Ɗabari, so da shi bai san ɗa ba, so shi ba zai taɓa gane cewa yana nufi aina tafsiru Tabari, shi bai gane wannan ba kwata-kwata, kuma balarabe ne. Sai shi balarabin sai ya kira ni, sai ce jimana ɗan uwanka me yake so ne? Sai ce mun ai Ɗabari nake so. Shine sai na gaya masa, na ce masa ai yana neman tafsirin Tabari. Ya ce tafsirin Tabari huwa ɗabari, shi bai san ɗabari ba. Kuna fahimta? To shi yasa wannan malamin ya ce in ka ce Allah, a'a, saboda yadda suke ce masa shine Allah. To in ka ce Allah, shi ba zai gane me kake nufi ba. Shi mai wa ya tambayi wani ne ma da ya ji kowa in zai rantse sai ce Allah Allah, shi ne ya tambaya sai aka ce mishi Allah ai Allahu kenan. To shine yake cewa da yanda kuke karanta Alƙur'ani shi ma kuskure ne. Ya ce na ji wasu ku suna karanta Ƙur'ani da yarenku. Ya ce Ƙur'ani ai ba yarenku ba ne, Ƙur'ani balarabe ne. To da gaske ne kowa daga cikinmu ya yi iya ƙoƙarin shi. Ba ka cewa wanda bai iya ba dole sai ya karanta Ƙur'ani da irin salo irin na balarabe, saboda bai iya ba. Zai zama taklifun ne bi ma la yutaq. Amma wanda ya iya, To wajibi ne ya yi shi, don Allah ce la'allakum taqilun, da wannan ne za ku yi hankali. Idan baka yi haka ba, baka yi hankali da yadda Allah ya saukar da Qur'ani da Larabci ba, baka hankalta ba. Ai kowane yare Allah yana ji, me yasa bai saukar da shi da wani yaren ba? Kuma ya nuna da ya ce arabiyan don ya nuna maka cewa bai halatta ka karanta masa littafinsa da wani yare daban ba. Shi yasa a musulunci, ku ji da kyau, duk ƙur'anin da ba da Larabci ba ne, to ba ƙur'ani ba ne. Yanzu idan aka baki translation ɗin ƙur'ani, ai a fatawar mu mace mai haila ba ta ɗaukar ƙur'ani ko? To idan translation ne zalla, ko da izu 60 ne, ya halatta ki ɗauka, saboda ba ƙur'ani ba ne. Kuna fahimta da kyau? Ya halatta ki ɗauka. Ko transliteration duka, wannan ba ƙur'ani ba ne ai, ba harufan Larabci ba ne. Transliteration da translation duk wannan ya halatta ki ɗauka. Shi yasa kuma yawanci nake ba da shawara ga wanda yake jin tsoron kar ka ba da ƙur'ani wa wanda ba musulmi ba ya wulaƙanta, in yana son a bashi ƙur'ani, sai ku bashi translation na Turanci, sai ya je in ya ga dama ya karanta ya amfana, in ya ga dama zai wulaƙanta. Ba ƙur'ani ya wulaƙanta ba, harufan Turanci ya wulaƙanta. Amma asalin ƙur'ani shine da Larabcin nan. Kun fahimci wannan da kyau? Sannan da Allah ya ce la'allakum taqilun, don Allah ya nuna cewa Larabci shine yaren da ya fi kowane bunƙasa ƙwaƙwalwa da sa ka kai hankali ka kuma fahimci magana. Inda a ce akwai yaren da ya fi Larabci, da shi Allah zai saukar da ƙur'ani. Yanda Allah ya gagari duniya da Alƙur'ani, to da a ce akwai yaren da ya fi Larabci, da shi Allah zai saukar. Kuma da ba zai sa Annabi sallallahu da ya gagari kowa wajen fasaha shi kuma ya zo da Balarabe ba. Amma saboda ba wani yare da ya kai Larabci ƙarfin fasaha da ƙarfin haɓaka ƙwaƙwalwa, shi yasa Allah ya ce la'allakum taqilun, don ku hankalta. Ibnu Kathir a nan yake cewa wannan yana nuna maka sharaf, daraja ta Alƙur'ani, da Allah ya yi wa Alƙur'ani kirari da cewa littafi Balarabe. Ya ce inda ba don kasancewarsa Balarabe daraja ba ce, da Allah ba zai zo ya buɗe sura da shi yana nuna darajar Alƙur'ani ba. Sai ce ɗaya daga cikin hanyoyin nuna darajar Alƙur'ani shine ka ce shi Balarabe ne. Kamar yadda Allah duk wani abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani, to mafi daraja kaɗai ya zaɓa. Ya sa mala'ika mafi daraja shi yake sauko da shi, nazala bihi ruhul aminu ala qalbik. Aka saukar wa mutum mafi daraja shine Muhammadun Rasulullah, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Aka saukar da shi a ƙasa mafi daraja, ita ce Makka sai Madina. Aka saukar da shi a zamani mafi daraja, khairul quruni qarni. Aka saukar da shi wa al'umma mafi daraja, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata kuntum khaira umma. A cikin zamanin kuma aka saukar a cikin wata mafi daraja, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin watan Ramadanan kuma aka zaɓi kwanakin ƙarshe waɗanda su suka fi kowanne daraja. A cikin kwanakin ƙarshen kuma aka zaɓi inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Sannan kuma sai Allah kuma ya saukar da shi a cikin yaren da ya fi kowane yare daraja. Wannan shi zai nuna maka ashe daraja ce daga cikin darajojin Alƙur'ani da Alƙur'ani ya zama Balarabe. Shi yasa Allah ya ta faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wannan Alƙur'ani da gaske Balarabe ne. Ayoyi guda 11 a cikin Ƙur'ani daban-daban Allah ya rinka faɗan, ya rinka koɗa Alƙur'ani da cewa Balarabe ne. Wannan ayar ita ce ta farko Alƙur'ani, ita ce a suratu Taha: wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Ita ce a cikin suratu Zumar: wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun.
Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Ita ce a cikin suratu Fussilat: tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun. Ita ce a cikin suratu Zukhruf: wal hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ita ce a cikin suratu Shura: wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana nuna darajar Alƙur'ani da cewa al-lisanul arabi. Da a can ya ce ƙur'anan arabiyan, sai ce Alƙur'ani balarabe, nan kuma sai ce harshen larabcin. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Sannan Allah ya ce Alƙur'ani ba zai taɓa zama ba ajame ba, shine wanda ba balarabe ba. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Wannan wurin Allah ya faɗa ne domin ya ƙalubalanci waɗanda suka ce wai akwai wani mutum shi yake koyawa Annabi sallallahu alaihi Qur'ani. Wani bako ne aka yi a Makka fa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen da suke mutanen banza baya son zama da su. To akwai wani mutum mai shiru shiru, mutumin kirki, bako ne a Makka. Sai Annabi yana zuwa suna zama suna hira tare. To da ya zo ya fara karanta Qur'ani sai suka ce a mun san mai koya masa, wancan wanda suke zaman nan shi yake koya masa. Shine Allah ce ka ji mutanen nan, mun san waɗanda suke cewa wai mutum ne yake koya masa. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jam, wancan mutumin fa ba ajame ne. Ta ya za a yi ba ajame ya koya wa balarabe larabci? Zai yiwu? Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan ai kuna ji cewa balarabe ne Alqur'ani, shi kuma wancan kun san bai ma iya larabci sosai ba, haka ta ya za ku ce shi yake koya masa? Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in tabata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala waq. Allah ce hukman arabiyya, hukuncin ma balarabe ne, harshen ma balarabe ne. Sannan shi ma littafin in zaka jingina shi da wani yare to ka jingina shi da larabci. To kun ga wannan yana nuna cewa lalle yana da muhimmanci koyon larabci kenan. Shi yasa a musulunci malamai irin su Sheikhul Islam bin Taymiyyah da sauran suka ce wajibi ne koyon larabci, kuma fardu kifaya ne, dole ne a musulunci. Amma ba zai zama fardu ain kowa da kowa dole sai ya iya ba, amma duk wanda zai koyar da addini dole ya koyi larabci, saboda ba za ka iya koyon addini ba sai da yaren addinin. Official language na musulunci kuma shine larabci. Shi yasa duk wanda bai iya larabci ba bai ma kai yayi magana a madadin addini ba, saboda ba zai iya karantawa ya gane me ake nufi da kansa ba, sai dai a gaya masa. Shi yasa iya larabci dole ne a wurin duk ɗalibin ilimi. Kuma yana da kyau ku koya wa 'ya'yanku larabci. Ku idan ba ku iya larabci ba, ku sa 'ya'yanku a makaranta su koyi larabci. Yana daga cikin ci gaban da Allah ya kawo mana a yanzu shine yadda mutane suka waye, inda ake da Islamic oriented ko Arabic oriented conventional schools. Makaranta ce ta boko amma ana wa yara larabci. Irin waɗannan a ciki za ku sa 'ya'yanku, saboda idan Allah yana magana su rinka gane me yake faɗa, ba sai an fassara musu ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya ce kaza, daga ji su gane cewa wannan da gaske haka ne. Wanda ya ƙware a larabci fa, idan aka faɗi hadisi idan bai inganta ba ta fuskan mataninsa saboda bai dace da larabci ba, mutum yana iya ganewa, ba wai dole sai ya yi ilimin hadisi ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa Ka karanta hadisi tare da lahan, tare da kuskuren larabci, haramun ne. Wani ma yake cewa ina jin tsoron waɗanda suke karanta hadisi suna ɓata kuskuren larabci a ciki, karfa su faɗa cikin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, wanda duk ya mun ƙarya ya tanada wa kansa ɗaki a cikin wuta tun daga duniya. Sai ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin magana da kuskuren larabci ba, kai kuma sai ka zo kana kawo hadisi sai ka kawo da kuskuren larabci, ka san wannan ƙarya kake wa manzon Allah, ba haka yi ba. Kaga wannan zai nuna maka muhimmancin larabci kenan. Kamar yadda bara ka zo ka ce alhamdulillahi rabbul alamin ba, ba zai taɓa yiwa ba a larabci. Maliku yawmiddin ko maliki yawmuddin ba zai yiwu ba. Ihdina siratal ladina an'amta alaihim ghairul maghdubi, wannan duk ba zai yiwu ba. A ka'idar larabci, duk wanda ya san larabci ya san wannan yadda ka ji shi nan dole sai dai hakan za a bar shi. To idan aka samu wani ya zo ya karanta ya ce ghairul maghdubi kuma da gangan ya ce lallai haka ne, ya ƙi yarda, ai ya kafurta. Saboda ya canza wa Allah maganarsa. Allah ya ce balarabe, shi kuma ya yi abin da a larabci ba zai karɓu ba. To haka ne hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya yi abin da ya faɗi nassi na aya ko hadisi da larabcinsa yadda yake mai kyau. Idan mutum ya ga ba zai iya ba, ya faɗi fassarar kawai abin shi ya wuce wurin. Amma yadda dole ka karanta aya da larabcinta daidai, haka kuma dole ka karanta hadisi ma da larabcinsa daidai. Kuma tun da larabcinka ba zai iya kaiwa irin larabcin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to kar ka ce kawai zaka zauna ka kirkiro larabcinka kai ta magana, sai ka riƙa faɗa bil ma'ana. Shi yasa malamai da yawa irin su Imamu Malik suke hana cewa ba za a yi riwayar hadisi da ma'ana ba, sai in ka haddace ka faɗa, in baka haddace ba kar ma ka ce za ka kawo hadisi. Kuma saboda muhimmancin larabci yasa su Imamu Malik shi a cikin masallaci ma bai halatta ya ce ka yi yare da ba larabci ba. A cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man takallama fi masjidina bi ghairi al-arabiyyati akhrajna, duk wanda na ji shi yayi yaren da ba larabci ba zan sa a kore shi a masallacin. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na larabci ne. Kusa Imam Malik akwai discipline. Kusa abin da yasa yake hana irin wannan, saboda yau da kullum da kaɗan da kaɗan da kaɗan abu yake fading, har kuma wani abu na ƙarya ya zo ya shigo ciki. To tun farko ko ka toshe ƙofar. Saboda kusan Imam Malik da wata ƙa'ida, wani doctrine da ake ce masa saddu zari'a, shine idan akwai chances in wani mummunan abu zai faru, to zai toshe hanyar da za a isa zuwa can, ballantana ma a zo a ce ya faru. Idan akwai mummunan abu da ake hango shi a can, to ba zai barka ka je kusa da can ba, ballantana ka zo ka faɗa. Kai yanzu don kayi kuskure, don kayi magana da wani yare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda shi yake karatu, ba dole ba ne ya zama matsalan a nan take. Amma ran da shi baya nan kai ka ci gaba, sai aka samu na biyu, aka samu na uku, kuka yi ta yi, sai baƙi suna shigowa masallacin duka sai su yi ta maganganunsu. To nan gaba za ku zo ku fara buɗe majalisi sai ku yi da yarenku. To daga ƙarshe kuma sai baƙi su raba abun, sai ya zama akwai wurin larabci akwai, to kawai tun farko ma kar a fara. Kun gane hikimar? Shi yasa ya ce duk wanda ya mana yare kawai in je ka kayi magana ba da larabci ba, sai an kore ka a wannan masallaci. Saboda haka wannan duka kaɗan ne daga cikin abin da za mu fahimta cikin inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Hakika mun saukar da alqur'ani, mun saukar da shi a matsayin alqur'ani balarabe, la'allakum taqilun. Wannan la'allakum taqilun, malamai suka ce wanda ya fi iya larabci zai fi iya fasaha, kwakwalwarsa za ta fi iya budewa ya yi magana na hankali sama da wanda bai iya larabci ba. Shi yasa wanda bai iya larabci ba ta yiwu ya zo ya ta dogon magana, bai iya takaita magana a gane ba, amma larabci dama ya iya composing din zance cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ga mutum ya iya ya isar da saƙo. Larabci yana daga cikin abin da ke bunƙasa ƙwaƙwalwa. Ku gwada shi akan 'ya'yanku za ku gani. In yaron ka ya iya larabci mai kyau, to za ga sauran yaruka kuma za ga min babu aula ya iya su. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.